Turƙashi, a yau muna ɗauke da wani labari mai matuƙar rikitarwa akan manya-manyan 'yan siyasar mu guda biyu, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma jagoran jam'iyyar NNPP Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Tabbas babu shakka a yau bidiyon da muke ɗauke da shi zai matuƙar ba wa mutane mamaki, kasancewar abubuwan da muke ɗauke da su masu matuƙar muhimmanci ne a siyasar Najeriya baki ɗaya, musamman abin da ya shafi arewacin Najeriya. Wannan bidiyon ya fi jimurɗa akan al'amuran. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon kai tsaye, za mu so idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji da gani abubuwan da za su yi matuƙar baku mamaki akan waɗannan manya-manyan 'yan siyasa namu, ko mu ce babban ɗan siyasa namu na arewacin Najeriya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagora na jam'iyyar NNPP. Babu shakka wannan abu yana da matuƙar rikitarwa tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Bola Ahmed Tinubu. Shin wa kuke tunanin zai lashe kujerar shugaban ƙasa a ɓangaren arewacin Najeriya a shekara ta 2027, wato zaɓen da muke tunkara kenan gadan-gadan? Babu shakka wannan tambaya ta yi matuƙar sawa mutane abin mamaki tare da shiga cikin wani yanayi na tunani na ganin cewa shin wane ne ake tunanin cewa zai iya lashe wannan kujera ta zama shugaban ƙasa, musamman a arewacin Najeriya, ya zamanto shi ne ya kawo ƙuri'ar 'yan Najeriya ɓangaren arewaci gabaki ɗayanta. Shin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne kamar yadda ta faru a waccan shekarar, ko kuma Bola Ahmed Tinubu shi ne wanda zai kawo wannan kujeru ko mu ce mazaɓa na arewacin Najeriya? To masu kallo da kuma sauraron mu, yau akan wannan abu za mu tattauna kuma mu yi muku bayani game da yadda ra'ayin mutane da dama ya bambanta a tsakanin mutane na arewacin Najeriya. Ɓangare da dama suna nuni da cewa kamar dai yadda aka yi wancan karan, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi suke tunani da kuma ganin cewa zai kuma cinye zaɓe a arewacin Najeriya kamar yadda ya yi a wancan karan. Amma fa sai dai wasu daga cikin mutane sun bayyana ra'ayinsu game da wannan muhawara da ake tattaunawa a kai na ganin wane ne zai lashe wannan kujera. Shin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ko Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya baki ɗayanta? Ga dalilin da waɗanda suke ganin Bola Ahmed Tinubu ne zai kawo wannan kujera suka kawo, inda suka fara bayani da cewa Bola Ahmed Tinubu, duk da yanayi da ake ciki na ganin cewa mulkin da ya samu ya riga ya kawo sauƙi a cikinsa fiye da yadda ya same sa, domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan mulki nasa, idan dai har baka yaba masa ba, to fa ba za ka zage shi ba, domin ya kawo sauye-sauye fiye da gwamnatin baya. Domin Bola Ahmed Tinubu a wannan mulki nasa, babban abin da ya fi ɗaga wa 'yan Najeriya hankali shine abinci. An fara samun sauƙi akan abinci fiye da yadda gwamnatin baya ta dinga alƙawarurruka amma bata cika su ba. Kamar yadda kuma 'yan arewa suke cikin hali na ƙaƙanikayi na rashin abinci, to babu shakka shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari don ganin ya sauke farashin abinci domin mutane su samu sauƙi. Wannan shine babban mariƙa da suka riƙe na ganin cewa ya dace a ce arewacin Najeriya su ma sun zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kuma maimaita mulki. Sai dai ko a wani ɓangaren su waɗanda suke bayan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagora na jam'iyyar NNPP, su ma fa sun kawo dalilansu na cewa ba iya abinci shine abin da ya dami 'yan arewa ba, akwai rashin tsaro wanda shine ya fi ta'azzara kuma ya fi damunsu, domin duk yadda baka da nutsuwa, duk abincin da ya wadata baka da damar da zaka zauna ka ci sa, ko da ka ci ma ba zai ma aiki a lafiyarka ba. Yadda aka samu tashin hankali a arewacin Najeriya ƙara gaba yayi ba baya yayi ba, maimakon a mulkin baya, duk da cewa dama an riga an saba, amma fa abin ya ƙara ta'azzara fiye da yadda ake tunani. Wannan ne dalili kuma mariƙa da suka riƙe su ma ta ɓangaren su na ganin cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso tabbas shine suke sa rai da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya zamanto jagora kuma jigo na arewacin Najeriya kuma ya kawo musu sauyi. To wannan shine dai abin da ake ta tattaunawa a kai, shine mu ma masu wannan tasha mai albarka muka ce ba za mu bakku a baya ba, muka ɗauko wannan labari muka kawo muku domin kuma ku tofa albarkacin bakinku Akan wannan muhawara da ake tattaunawa a kai, shin ku a ra'ayinku wa kuke ganin ya fi dacewa ya zamanto ya ci zaɓe a ɓangaren arewacin Najeriya, kuma wa kuke fata ya zamanto shugaban ƙasar Najeriya tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Bola Ahmed Tinubu? Masu kallo da sauraron mu, za mu so ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka domin samun labaranmu da ɗumi su da zarar mun ɗaura. Mun gode da ziyarar.